Kira tsinannu ka ce musu sun yaudari shi Sayyidina Hussein. Sun yaudare shi.
Mutanen Iraki ba?
Idan da ba su, na'am, idan da ba su, to ina nufin idan da ba su yaudare shi ba suka taya shi yayi yaƙi, kenan yayi tawaye kenan.
Idan da ba su yaudare shi ba?
Ba su yaudare shi ba bayan shi akan neman, tunda ka ce neman mulki ya yi.
Eh. To ƙarasa tambayar ka. Eh.
Yau wanda ya yaƙi.
Ai ma'anar yaudara, kana ji na?
Ina jin ka.
Ya kake da suna?
Ibrahim sunana.
Malam Ibrahim daga Abuja. Ai abin da muke nufi da yaudara, na farko sun ce masa babu shugabanci ne a garin.
Na'am.
Ka fahimce ni? Na farko kenan. Tsayan ƙara sama. Na farko sun ce masa babu shugabanci a garin.
Na'am.
Abu na biyu kuma su suka gayyato shi cewa ya taho.
Na'am.
To alal aƙalli ko da abin da suka faɗa na cewa za su ba shi shugabancin Iraki, wa idan wannan bai tabbata ba, to kaga ai ya kamata jininsa da lafiyarsa ya zama amana a wuyansu.
To ai malam, kuma a nan wurin akwai magana da kai farko lokacin kamun a tura Abdullahi bin ne ya zama wane ne yake halifanci? Ai wanda aka mana akwai abin da ka koya baka gaya wa mutane gaskiya ba. Idan da a wanda yake kan mulki da ba Ubaidullah bin Ziyad ba ne ba, shi Yazid ya tura Ubaidullah bin Ziyad ne saboda ya san shi ne wanda
Kaga Kaga ka ce tsaya, tsaya da Allah dan a gane.
ka sani.
Tsaya ni in taimaka maka yadda za ka yi bayanin a fahimta. Ka ce na ɓoye wani abu, na ɓoye wani abu, ban gaya wa mutane gaskiya ba don kar a gane. Menene abin da na ɓoye? Kai ɗan Shi'a ne kai?
Abin da ka ɓoye.
Kai ɗan Shi'a ne? Kai ɗan Shi'a ne? Ahlus sunna ne? Kai ahlus sunna ne?
Amma
Kaga ko ma kai ɗan me, shikenan, ko ma kai ɗan me, yanzu ka ce akwai abin da na ɓoye ban faɗa ba, kai bayyana mana abin da na ɓoye din, muna jin ka.
Abin
Me abin da na ɓoye?
Abin da ka ɓoye, gwamnan Yazidu ya canza gwamna, ya tura Ubaidullah bin Ziyad, wanda dama ya shi ne zai iya mai aikin da yake shi. Ubaidullah Ziyad shi ne aikin, ya san cewa wancan gwamnan ba zai iya mai wannan aikin, tura gwamnan da zai mai wannan aikin. Yau kuma sannan magana.
Kai, amma ni na ji daɗi, ni na ji daɗin zuwanka. Kwantar da hankalinka, kar ka abin nan. Kwantar da hankalinka, kada ka abin nan, ka raba tunaninka. Nutsu sosai, na ji daɗin zuwanka, na ji daɗin zuwanka.
Na.
Ka zama cikin kwanciyar hankali sosai, kama abin nan, kama ka yi wa sarki laifi. Abin da nake so yanzu in ma tambaya, abin da na faɗa na cewa a tsawon shekara 90 da wani abu na daular Umawiyya, daulat Bani Umayya, akwai Hajjaj ibn Yusuf da Bani Umayya suka dinga amfani da shi wajen yaƙar mutane da kashe su da haɗa musu garuruwa don su tashi daularsu ta Bani Umayya.
Na.
Kana da labari cewa Hajjaj ibn Yusuf ko waninsa daga jikin dakarun daula ta Bani Umayya sun taɓa kashe wani mutum ɗaya cikin Banu Hashim?
Ko ba ko a cikin malam, abin da nake so.
Tambaya ce da Allah, in ka sani ka ce na sani ko ka ce ban sani ba. Kana da ilimin cewa akwai wani wanda aka taɓa kashewa saboda kafa daular Bani Umayya, an kashe wani mutum cikin Banu Hashim guda ɗaya? Ka san da baka sani ba?
Amma Magana ina so in
Baka sani ba? Dan Allah ka faɗa da Allah aji. Ya kai ka kuma kai da ka zo kana cewa na ɓoye abu, kuma yanzu ina so kai ka faɗa, kai kar ka ɓoye. Ina so ka faɗa sosai aji. Jama'a suna sauraron ka. Ka sani zan zo, za mu zo maganar canjin gwamna. Ya haƙuri. Ni fa nace ka kwantar da hankalinka, ko baka yadda ba ne? In fa nace wa mutum ya kwantar da hankalinsa ya yadda fa.
Zan zo maganar canjin gwamna da kai. Yanzu ni maganar da nake da kai, ka amsa min cikin ruwan sanyi. Ka san wani mutum ɗaya min Bani Hashim wanda aka kashe don kafa daulatu Bani Umayya?
Ban sani ba.
To, alhamdulillah. To, akasin haka, ka san wani Bani Umayya da aka kashe don kafa daula ta Abbasiyya, Banil Abbas wa Banul Abbas min Bani Hashim? Ka san adadin ɗaruruwan mutanen da aka kashe?
Ban san adadin su.
An kashe ɗin ko ba a kashe ba?
An kashe.
An kashe? Yawwa, to ba matsala. To alhamdulillah, ka yi ƙoƙari. Yanzu taho mu koma can maganar canjin gwamna.
Na'am.
Cewa Yazid ibn Muawiya ya canja gwamnan Iraki, ya aika Ubaidillah Ibn Ziyad a matsayin sabon gwamna. Kuma Ubaidillah Ibn Ziyad bai jima da karɓar wannan shugabancin ba, Hussein ibn Ali ya taso daga Madina ya taho Iraki. Haka ne?
Na'am.
To, to ƙarƙashin, iya haƙuri mana, iya haƙuri, yanzu ai zan jefa ma akalar zancen.
Malam,
Ƙarƙashin wannan canjin gwamna, kai me kake zargi?
Yawwa, shi Yazidu canza gwamna ba. Bai ba samu labarin Al-Hussein ya kama hanya zuwa Kufa. Sannan ya canza gwamna. Wannan ina gaya maka, malami, babban malami Sheikh Yasir Qadi, wanda Ahlus Sunna ne, yana America, yayi bayanin nan da talatin shekara kuma 4 sauka kauce.
Kana ji na? Dan tsaya, dan tsaya, Malam Ibrahim, insha Allah dai ka kwantar da hankalinka, wallahi ni ina maraba da kai wajen tattaunawa, kuma zaka samu abubuwa na fa'ida sosai da sosai a cikin tattaunawa tare da ni. Kawai abin da ni nake so da kai, Malam Ibrahim, shine ka kwantar da hankalinka yadda na gaya ma ɗin nan. Ka gane?
Na'am.
Kama kai wa sarki ƙarya yadda na gaya ma. Ya zama kana cikin nutsuwa sosai. Kada ji na, tsayan ƙarasa maka, tsayan ƙarasa maka. Shi wannan maganar da wannan kaji wannan malami yana faɗa na Amerika, cewa shi Yazid ibn Muawiya bai canja gwamna ba sai da ya ji tasowar Al-Husain ibn Ali ya taso daga Madina zai taho Iraki. To da haka ana zargin wannan canjin gwamna canji ne da aka yi shi da manufar zartar da wannan ta'addancin. Wato Ubaidillah Ibn Ziyad shine zai yi wa abin nan Yazid ibn Muawiya aikin yi wa jika manzon Allah ta'addanci. Kaga wannan karina ce ta zato. To barin ƙara maka, kaga kai zato ka faɗa. Ka san wani rawi ana ce masa Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya?
Na'am, mutumin da ya fara rubuta.
Ka san shi?
Na'am.
Ka san Abu Mikhnaf, Malam Ibrahim?
Lut bin Yahya, na'am.
To Lut ibn Yahya ba ma wani malami a America ba. Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf yana cikin mazajen da abin nan Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga wajensu cikin at-tarikh. Cikin tarihi na Ibn Jarir at-Tabari. Lut ibn Yahya ya kawo ruwaya ƙarara da take nuna cewa shiri ne ma, ba wai zargi ba. Kaga kai ka nuna cewa zargi ne. Amma shi Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf ruwaya ƙarara ya kawo cewa suna ba wai zargi ba, ƙarara cewa Yazid ibn Muawiya ya shirya kawo Ubaidillah Ibn Ziyad gwamnan Iraki dan kawai wannan abu ya faru na ta'addanci ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gane? Ka gani yanzu na kawo maka abin da ba shi ka kawo ba. Haka ne?
Na'am malam, na'am.
Kaga kai kana magana wani malami a America, ni kuma na tafi ma cikin abin nan tarikh Ibn Jarir.
Na'am.
Yawwa, to wannan Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf, ka san abin da malaman hadisi suka faɗa a kansa?
Malam.
Ka san abin da malaman hadisi suka faɗa a kansa da ruwayoyinsa?
Ko na ji daga gare.
To wannan Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf ɗaya daga cikin marawaita ne waɗanda suka dinga amfani da ruwaya don taimakon aƙidarsu. Ɗan Shi'a ne, rafidiyun jald, rafidi ne, baƙin ɗan Shi'a. To sai ya dinga rawaito ruwayoyi na ƙarya, ruwayoyi na ƙarya waɗanda za su taimaki aƙidarsa ta gaba da Bani Umayya. Ka san kafin fara tattaunawa da kai na sa kayi min wata shimfiɗa.
Wacce ka yadda da ita, na yadda da ita, duniya ta yadda. Cewa Bani Umayya da suka tashi kafa daula ba ɗigon jinin mutum ɗaya na Bani Hashim. Amma Banil Abbas da suka tashi kafa daula tasu ta Abbasiyya, sun kafa ta ne gaba ɗayanta da jinin Bani Umayya. Ka gane? To wannan kaga abu ne wanda ba mu da saɓani a kai. To wannan ba zai ƙarfafa mana cewa lallai Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf ƙarya yake yi wa Yazid ibn Muawiya da ya ce wai ya canja gwamna ne kawai don shirin kashe jikan manzon Allah. Daga cikin abin da zai tabbatar mana da cewa ƙarya aka yi wa Yazid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya ya fito ya la'ance shi, ya ce la'anallah ibn Murjana, ya ce law kana bainahu wa baina al-Husayn ibn Ali qaraba ma qatala. Ya ce wallahi da al-Husayn ibn Ali ɗan uwansa ne da bai kashe shi ba. To haka mu muna da yaƙini, muna da wani abu tabbatacce a ƙasa cewa lallai Bani Umayya sun yi halacci ga Bani Hashim lokacin da suka kafa daular su, sun kiyaye jinin Bani Hashim. Suna da 'yan daba manya-manya da za su iya yin ta'addanci kowanne iri ne. Bani Umayya suna da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, hadhal mubir, ɗan daba ne sosai wanda zai iya zubar da jinin kowa. Amma sai suka kafa masa doka, suka ce kada su ji, kada su samu labarin jini ɗigo ɗaya na Bani Hashim ya ɗiga. Da haka duk waɗanda Hajjaj ya ta kashewa ba mutum ɗaya cikin Banu Hashim. Kaga wannan ya nuna cewa, tsaya mana, ya haƙuri dan Allah, bawan Allah. Ina son fito da wannan gabar. Kaga tunda dai mun ce mu tattauna cikin ruwan sanyi, karka damu. To wannan ya nuna cewa lallai Bani Umayya a ce wai sun su da ma gaba ɗaya ma suka ce ko mutum ɗaya daga Bani Hashim kar a zubar da jininsa, ya za a yi su shirya kashe jikan manzon Allah kai tsaye? Mutumin da ya ce gaba ɗaya Banu Hashim ba a ga ya zubar da jinin mutum ko ɗaya cikin Banu Hashim ba, ya za a yi a ce shi ya ƙulla yadda za a kashe jikan manzon Allah kai tsaye? Saboda Allah, wannan magana akwai hankali, akwai adalci a cikinta? Ba hankali, ba adalci a cikin wannan magana. Abu na biyu, kana tare da ni?
Ina tare da kai malam, ina jin ka.
Yawwa, abu na biyu shine asali dama duk wannan maganar ta biyo bayan shi an cimma da me aka gina shi. Duk an gina shi ne da irin waɗannan ruwayoyi na ko dai Saif ibn Umar ko kuma abin nan Yahya, abin nan Lut ibn Yahya Abi Mikhnaf. Waɗannan mutum biyu, Saif ibn Umar da Lut ibn Yahya, sai ka ƙara da abin nan, wa yake da suna wancan, mutum uku in ka haɗa su, su ne mutanen da waɗannan ruwayoyi suka dinga fitowa ƙarƙashinsu, ruwayoyi na ƙarya, ruwayoyi waɗanda suke masnu'a, ƙarya, aka dinga tarihi na ƙarya, aka dinga canja tarihi don kawai a tabbatar da aƙida ta rafd, don a tabbatar da aƙida ta rafd, aƙida ta 'yan Shi'a. Da haka wancan malami da kake cewa ahlus sunna daga America, ina maka albishir cewa ba ahlus sunna bane.
Da malam, kana ji?
Ka gane?
Bai goye ba, dan ya kawo Lut bin Yahya, ya kawo maganar shi.
Kuma ya ce Lut ibn Yahya cewa ya faɗi abin da na faɗa maka yanzu, cewa ba amintacce bane, maƙaryaci ne, kazzabun wadda.
Ya matsayin mu, ya ce mu ahlus sunna ga matsayin mu.
A matsayar mu akan me?
Yanzu muka yi tunani a nan abin da ya faru a Karbala.
Kai ahlus sunna ne, alhamdulillah, kai ba dan Shi'a bane ko Malam Ibrahim? Kai ahlus sunna ne.
Malam.
Na ce kai ahlus sunna ne, ba dan Shi'a ba.
Ni malam ba.
To masha, to Allah ya saka ma da alkhairi. Sai an buɗe maka Minhajus Sunnan Nabawiyya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Bari ka ji yanda hakikanin lamarin yake. In shiga?
Na'am malam, ina ji.
In shiga?
Na'am malam, ina ji, ina ji.
Yawwa, Malam Ibrahim, shi yasa ai tun ɗazu nace da ka kwantar da hankalinka ka gani. Saboda abin nan abu ne na tarihi aka dinga ƙaryarsa ana canzawa. Gaba ɗaya shi an ce an gina shi akan tarihun masnu'un makzub.
Yace Ibnu Taymiyya ya ce, saboda kamar yadda na gaya maka cewa su ahlus sunna su kaɗai ne suka gina manhajinsu akan adalci tsantsa, akan adalci tsantsa, kuma duk abin da suke yi suna wato haɗa shi ne na ilimi, babu wani abin nan. Da Ibnu Taymiyya ya zo nan maqtalul Husayn, sai yake cewa wallazi sabata fi sahih. Ibnu Taymiyya ya ce abin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari ko abin da ya tabbata cikin hadisai ingantattu, annal Husayn, lalle shi al Husayn, lamma qutila, bayan an kashe shi, humila ra'suhu ila quddami Ubaidillah ibn Ziyad. An sare kansa, aka tafi da kan al-Husayn ibn Ali zuwa wajen shi wannan gwamna na Iraki, Ubaidillah ibn Ziyad. Wa annahu nakata bil qadib ala thanaya, wa kana bil majlis Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa Abu Barzah al-Aslami. Fa fi sahih al-Bukhari an Muhammad ibn Sirin. Da aka kawo kan al-Husayn ibn Ali, sai Ubaidillah Ibn Ziyad, wanda Yazid ibn Muawiya ya tsine masa, yayi bakin ciki da abin da ya aikata, sai ya ɗauki wani tsinke yana sukan haƙoran Al-Husayn ibn Ali da wannan tsinken. Faƙala, sai ya ce, faƙala Anasun, na'am, ya ce fafi Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari, an Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad ibn Sirin, an Anas ibn Malik, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ata Ubaidullah, utiya Ubaidullah ibn Ziyad bi ra's al-Husayn. An zo wa Ubaidullah Ibn Ziyad da kan al-Husayn, an kawo masa kan jikan manzon Allah. Faja'ala faju'ila fi tast, aka kawo shi a cikin wani baho. Faja'ala yankut, sai ya ɗauki wani tsinke yana sukan haƙoransa. Wa qala fi husnihi shay'an, sai yake faɗin wata magana game da kyawun fuskar Husain ibn Ali. Faqala Anas, sai Anas ibn Malik ya ce kana ashbahahum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ya ce babu wanda ya kai Al-Husaini kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana makhduban bil wasma, gashinsa yayi masa wato rini da wani abin rini da ake rina gashi na gemu. Yace wa fihi aidan an Ibni Abi Nu'm qala sami'tu Ibna Umar wa sa'ala rajulan anil muhrim yaqtulu adh-dhubab faqala ya ahla al-Iraq tas'aluni an qatl adh-dhubab wa qad qataltum ibna binti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم هما ريحانتاي من الدنيا. Yace ku mutanen Iraki, ku za ku zo kuna tambaya ta game da wai mahajjati in ya kashe kuda meye hukuncinsa? Kun kashe jikan manzon Allah, ku zo kuna tambaya ta game da kashe kuda? Ina fata ka fahimce ni.
Malam, ina saurare.
To kaga zuwa gawa ake jingina wannan kisan? Sahabban manzon Allah, wannan Anas ibn Malik ne. Anas ibn Malik ne da Abu Barzah al-Aslami. Zuwa ga wa suke ɗaura wa alhakin kashe al-Husayn? Sai su ce ahlal Iraq. Ba sa ɗaukan wannan alhakin su ce ahal Sham ko su ce Yazid ibn Muawiya. Wannan yana nuna cewa kanatin ru'ya wadiha fi zalika al-asr. Lallai lamarin ya kasance a bayyana ƙarara a wancan zamanin cewa ga waɗanda suka yi ta'addancin, kuma babu goyon bayan Bani Umayya ko kaɗan wajen wannan ta'addancin da aka yi wa jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sahabbai ma suna ba da shaida. Sai ce ya ahlal Iraq tas'aluni an qatl dhubab wa qad qataltum. Anas ibn Malik sai yake jingina musu kisa. Qataltum ibna binti rasulillah, kun kashe dan yar manzon Allah, ku zo kuna tambaya ta wai kashe kuda? Ku ne za ku tambayi kashe kuda? Ina ba ta fahimce ni, Malam Ibrahim. Yawwa, to da haka ina maka albishir, Malam Ibrahim, in dai za mu zo cikin nutsuwa kuma da ikhlasi, ya zama cewa lallai gaskiya ɗin muke nema, kuma za mu tsaya mu saurari juna sauraro na adalci na tattaunawa.
Idan mutum yana da shubuha ko yana da tambaya, kana ji na? Mutum yana da shubuha ko yana da tambaya, ƙofa a buɗe take, mu zo mu tattauna cikin nutsuwa. Alhamdulillah, kai ahlus sunna ne, ba ɗan shi'a ba. Kawai dai ni na ganin kama ka saurari wasu abubuwa ne waɗanda kama ba daidai ba.
Malam, ai ka san kamar yadda ake cewa, kamar yadda wasu suna faɗi cewa maganganu, ai kaga adalci shine ka ji wannan, ka ji wannan, sai ka ɗauki wanne ne ka daidai da nasi da sauransu. Malam, amma kaga akan wannan waƙiyan da aka kawo, kaga duk wani nasi ne wanda in ka ji wannan za ka abin nan, kamar yadda ka kawo malam a magana. Akwai magana da ka kawo guda biyu. Ina son ka ɗauki ta farkon. Cewa shi Yazidu bayan abin da ya faru ya faru. Malam, rashin ɗaukan matakin nan a yanda muka ake gaya mana, ko kuma a yanda muke sauraron cewa suna son ƴaƴan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
A wannan lokacin ba kusan su Hussein su ne suka rage. Za a ta kusan ma karewa wa'inda aka gani aka san su. Malam, amma a ce an mashi irin wannan mummunan kisa, amma a ce malam Wani mataki ba.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Na san in dai ina
Ina ji kafin ka ambaci wannan, ai yanzu ni na karanto daga maganar Ibn Taymiyyah ko? Cewa mu ahlus sunna, kai a matsayinka na ahlus sunna, ina son gaya ma matsayarka, ai ba ma tare da Yazid ibn Muawiya a cikin sakacin da yayi na rashin ɗaukan mataki da bibiyar jinin wa?
Na'am.
Jinin wa?
Jinin
Jinin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda mu ahlus sunna, ina fata gabance ne, a lokacin da aka kashe Usman ibn Affan, an kashe Usman ibn Affan, haka ne?
Na'am.
Ka yadda? Ka san da wannan?
Na sai an
An tsallaka an haura gidan yana khalifa, aka yanka shi yankan rago, aka kashe Usman ibn Affan. Ka san Usman ibn Affan yana cikin Bani Umayya?
Na'am, na sani malam.
Yawwa, shine Usman ibn Affan ibn man? Ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Usman ibn Affan yana cikin Bani Umayya. Lokacin da aka yi wa Usman ibn Affan wannan ta'addancin aka yanka shi, wane ne ya zama khalifa bayan an kashe Usman?
Sayyidina Ali.
Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Allah ya kara masa yadda. Wannan mataki Ali ibn Abi Talib ya ɗauka akan waɗanda suka kashe Usman ibn Affan? Ali ibn Abi Talib yana cikin Bani Hashim, haka ne?
Na'am.
Usman ibn Affan yana cikin Bani Umayya.
Na'am.
Da aka haura aka yanka Usman ibn Affan, wannan mataki Ali ibn Abi Talib ya ɗauka bayan ya zama khalifa akan wanda suka kashe Usman ibn Affan?
Na'am. Ina tare, ina ji malam. An sama ne?
Eh, wata tambaya.
Eh malam, to amma in ka lura.
A'a, kai Malam Ibrahim, cewa fa nayi wannan mataki, ka faɗi matakin sai mu zo mu tattauna.
Matakin ai to kamar na san
Ka ce Ali ibn Abi Talib, ina zuwa, ina so ka faɗi wata magana, zan faɗi wata magana, ka ce kawai ina so ka ce ina tare da kai. Ina cewa Ali ibn Abi Talib bai ɗauki mataki akan waɗanda suka kashe abin nan Usman ibn Affan ba, bai musu komai ba, bai kamo su ba, bai ce a tsayi da haddi akan su ba, haka ne?
Malam, yanzu.
A'a, haka ne cewa Ali ibn Abi Talib ya ɗau mataki akan wanda suka kashe Usman ibn Affan ko bai ɗau mataki ba?
Zan an sa maka tambayar ka idan
Dan Allah, dan Allah ka amsa cikin sauƙi. Kaga ba musu muke bani da kai, muna tattauna dan maza a yi gaba. Haka ne?
Ina son mu fahimce mu.
Haka ne, Ali ibn Abi Talib ya ɗau mataki ko bai ɗauka ba?
Malam, a
To kana ji, tsaya, banni ni in karasa zance na kawai, bari in karasa zance na, na dawo ma. Ni abin da nake cewa shine Ali ibn Abi Talib bai ɗau mataki ba ko kaɗan akan abin da suka yi. An samu waɗanda suka zo suka haura suka kashe Usman ibn Affan, yana cikin Bani Umayya. Ali ibn Abi Talib yana cikin Bani Hashim. Da ya zama khalifa nan take bayan kashe Usman, bai ɗau wani mataki akan wanda suka kashe shi ba. Qatalati Usman, Ali ibn Abi Talib bai musu komai ba, bal suna ma cikin rundunar Ali ibn Abi Talib.
Amma babu wani ahlus sunna, babu wani ahlus sunna na gari. Kana ji na? Tsaya mana da Allah ka ji ƙarashin karatun. Tsaya ka ji ƙarashin karatun. Tsaya ka ji ƙarashin karatun mai tsadar. Babu wani ahlus sunna na gari da ya taɓa sukan Ali ibn Talib saboda rashin wannan ɗaukan matakin. Saboda an san cewa shugabanci ne, kuma a irin wannan yanayi da Ali ibn Abi Talib ya karɓi wannan shugabanci, wato zai zama yana da siyasa, yana ganin ta ina ya kamata ma ya faro shugabancin. Yana ganin in ya faro da cewa zai kamo waɗannan mutane ya tsayar musu da haddi, mai yiwuwa al'amura za su iya tarwatsewa, al'amura za su iya rikicewa. Da haka sai ya gani daga cikin maslahar da ta kamata shine ya kau da kai, kama bai san sun yi wannan ta'addancin ba. Yana ji, yana gani, yana ganin su, ya san su, suna cikin mutanensa, suna cikin rundunarsa, amma ya kau da kai kada ya ɗau mataki a kansu a matsayin wata hikima da yake gani. Babu wani ahlus sunna a duk duniya da ya taɓa sukan Ali ibn Abi Talib saboda bai ɗau mataki akan qatalati Uthman ba. Sai aka ce Ali ibn Abi Talib yayi haka ne saboda hikima. Ka gane? Yayi wannan ne saboda hikima, saboda hangen nesa, saboda iya shugabanci, saboda biyo wa al'amura ta abin da ya dace. To menene zai sa idan, tsaya mana ka ji, tsaya, a'a, kar kai magana. Menene zai sa idan aka yi wa Yazid ibn Muawiya irin wannan zaton, me zai sa 'yan Shi'a su ki karɓa? Me zai sa idan muka zo, tsaya mana, ya haƙuri, idan muka zo shi ma Yazid ibn, lallai mun san cewa Ali ibn Abi Talib bai taɓa goyon bayan kisan Usman ibn Affan ba, kuma Ali ibn Abi Talib ya ma aika Al-Hasan wal Husayn cewa su kare Usman ibn Affan. Usman ibn Affan ne ya kore su, ya kori Hassan da Husayn, ya ce ku tafi, ba za a yi yaƙi a kaina ba, ya ce ku bar su su kashe ni ni kaɗai. Da haka Aliyu baya goyon bayan kashe Usman ibn Affan, baya goyon bayan waɗanda suka yi kisa, yana ƙin hakan, bai yadda da hakan ba, bai yadda da wannan ta'addancin ba. Amma da aka yi kisan kuma ya zama shine shugaba, bai ɗau wani hukunci ba, ahlus sunna gaba ɗaya suka yi ijma'i wajen bawa Aliyu uzuri cewa yayi haka ne bisa ga hikima ta shugabanci. To haka ma, ko ba haka ba? Ɗaya ɓangaren, likewise, ko da ake cewa da turanci, a mu koma ɗaya ɓangaren ma, shi ma ɓangaren Yazid ibn Muawiya, idan ya tabbata muna da ruwayoyi ingantattu da suka nuna baƙin cikinsa akan abin da ya faru, da rashin yaddarsa, da nuna har tsinuwa da ya yi wa gwamnan Iraki Ubaidillah ibn Ziyad, da kaza da kaza da kaza da kaza, shi ma sai zamana yanzu abin da ake tuhumarsa shine me yasa bai ɗau mataki ba. To shi ma ya kamata a ce a yi wani hasashe na adalci a matsayinsa na shugaba wanda yake riƙe da ƙasa gaba ɗaya, a ce akwai wani abu da ya yi la'akari da shi, ko daidai ne wannan la'akarin nasa ko ba daidai ba ne. Amma kada ya zamana wannan abin mu zama kama 'yan Shi'a, mu ɗauki wannan zai mu ce to ai shi ne dalilin da ya nuna cewa da shi aka haɗa baki aka kashe jikan manzo Allah. To in muka ce 'yan Shi'a, to wannan ya nuna kenan shi ma Ali ibn Abi Talib da shi aka haɗa baki aka kashe Usman. Bare mu ba za mu faɗi wannan haukan ba, amma misali da za mu faɗi haka, kaga zai zama formula ce guda ɗaya. Idan can, idan nan sun ce yes, to can ma su ce yes. Ka gane? Ba wai mu muna da wannan aƙidar ba ne, mu ba mu taɓa, za mu taɓa yadda cewa wai Ali ibn Abi Talib ya goyi bayan kashe Usman ibn Affan ba. Amma rashin ɗaukan mataki akan waɗanda suka kashe Usman ibn Affan ba zai taɓa zama dalilin wai ya nuna an haɗa baki da shi wajen kashe Usman ba. Kama yanda shi ma a nan ba za mu taɓa cewa rashin ɗaukan matakin da Yazidu ya yi akan masu kisan jikan manzon Allah wannan ya nuna da haɗin bakinsa shi ne ya shirya, shi ya yi kaza. Wannan shi ma ba za mu taɓa yi bayan da ba mu yi wa Aliyu wannan ba. Rashin adalci ne mu bambanta tsakanin guda biyun. Malam Ibrahim, ina so ka yi haƙuri, ka gane? Ina so ka yi haƙuri a matsayinka na ahlus sunna, tunda kai ɗan uwanmu ne ahlus sunna. Ka yi haƙuri, za mu sa wasu karatuttuka masu zaman kansu. Na ga muna yanzu 12 da minti 9. Ka yi haƙuri, za mu dasa aya a nan.
Duk da cewa na san kana da ta cewa za mu iya ci gaba da tattaunawa, amma zuwa nan ɗin nan inda na tsaya ɗin nan, ina ganin abubuwa da dama sun fito waɗanda baka da inkari a kansu insha Allah. Da haka Allah ta'ala ya datar da mu, ka yi haƙuri mu dasa aya a nan insha Allah ta'ala idan muka samu wata gaba, saboda za mu koma kan 'yan Shi'a sosai, sai mun ga an daina sai da bakin yadi ma gaba ɗaya a Najeriya, an daina odas.
Ya kamata a koma don muna da tambayoyi sosai da muke so.
Yawwa.
Kowa ya gane
To da haka za mu koma kan wannan aƙida ta Shi'anci, za mu ƙure mata gudu da ƙarfin Allah da ilimi da hujja, za mu kawo bayanta da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum. Jama'a sai ku yi haƙuri, wannan mutumin na Abuja, Malam Ibrahim, ya zo ya cinye mana lokaci. Amma ya kyauta fa, saboda abubuwa da dama masu kyau sun bayyana. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.